Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwa da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 60. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta cewa ta zo ne ta faɗa da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci, ihsani, sanin ya kamata da amana. Kuma gwamnati ce wadda a Najeriya ita kaɗai ce mai taken gwamnati akan faifai kowa ya gani. Ya zuwa yanzu kowa ya gani. In ma kowa bai gani ba, mutanen jihar Katsina birni da ƙauye sun gani. In ma kowa bai fahimta ba, mutanen jihar Katsina birni da ƙauye sun fahimta. In ma kowa bai gane ba, mutanen jihar Katsina birni da ƙauye sun gane. Kuma in kowa bai hankalta ba, mutanen jihar Katsina birni da ƙauye sun hankalta. Wannan fitowa ita ce fitowa wadda za ta ba ku labarin salo na biyar na yadda Mustapha Inuwa ke amfani da kuɗin tsaro akan harkokin tsaro, kuma akan harkokin da ba su shafi tsaro ba. Na gaya maku yana da salo 16. Mun yi guda huɗu, yau ga guda biyar. Wannan shine na biyar. Wane salo ne? Kuna labarin cewa wannan gwamnatin ta Mustapha Inuwa, don ya fi gwamna, ya fi mataimakin gwamna, gwamnatin sa ce wallahi. Wannan gwamnatin ta Mustapha Inuwa, kahi gwamna, kahi mataimakin gwamna, suka kai da fata sai sun kai gwamnan da Barista Ibrahim Shema ƙara a kotu, a saboda zarge-zarge da aka yi mai daban-daban game da dukiyar jihar Katsina lokacin da shekara 8 yana gwamna. To ba laifi ba ne a kai mutum kotu, dai idan an kai mutum kotu, ko dai a same da laifi ko a wanke sa. In aka wanke sa, lalle ya yi sa'a saboda rakod ɗin shi zai gyaru. In ba a wanke sa ba kuma aka ɗaure shi, to ya zama izina ga sauran mutane wanda ke baya. Duk wanda aka yi fa ni'ima. Amma abin mamaki ce ga shi, kuɗin da ya kamata a kare rayuwar mutanen Katsina, jihar Katsina gaba ɗaya, na ƙauye da na binni, sai aka karkatar da kuɗin nan ana amfani da su wajen gurfanar da gwamna na da Barista Ibrahim Shema a gaban kuliya. A lokacin nan kuma da ake ɗiba kuɗin nan, shine lokaci wanda aka fi buƙatar kuɗin kare dukiyar mutane. Don shekara ta 2017, lokacin kashe mutane Katsina da sata dabbobi da sata mutane ya kai wani matsayin haula'i. Ranar 11 ga watan Januwari, watan 1, shekara ta 2017, kawai sai Mustapha Inuwa rubuta mai girma gwamna cewa, ina sanar mai girma gwamna cewa za a gabatar da tsohon gwamna Barista Ibrahim Shema a gaban kuliya ranar 10 ga watan Januwari. Ina buƙatar wannan ga alama ma har ya kashe kuɗin, don cewa ya a maida mashi kuɗin shi, ya riga ya kashe kuɗi. Ya kashe kuɗi 6,750,000 wajen gurfanar da Barista Ibrahim Shema a gaban kuliya ran 10 ga wata. Wan shekare ne rubuta wannan takardar cewa a maida mai kuɗinsa. Mai girma gwamna ya ce a maida ma kuɗinka da karanta ma jiha, ya kai mai dukiya. Ran 17 ga watan 2 sai ya ce yana buƙatar mai girma gwamna ya bashi miliyan 28 Me za a yi? Zai kashe su ne a ranar da za a gurfanar da Barista Ibrahim Shema gaban kotu, court number 3. Mai girma gwamna ce, na yadda a baka miliyan 28,749,000. Can fa kun ji abin da ya karɓa, miliyan 6 na farko. Menene bambancin wannan zaman na wancan kwanan da wannan zaman na wannan kwanakin? Kowannen su kwana ɗaya ne, kowannen su bai wuce awa 3 ba. Amma wancan an karɓi miliyan 6 da ɗoriya, wannan kuma an anshi miliyan 28. Ranar 5 ga watan 6 shekara ta 2017 sai rubuta mai girma gwamna cewa lalle za a gabatar da tsohon gwamna ranar 6 ga wata, za a gabatar da shi gobe kenan misali. Ni kuma yau 5 ga watan 6 ina neman ka bani kuɗi nawa? Miliyan 18. Me za a yi da su? Don za a gabatar da tsohon gwamna a gaban kuliya, ina neman miliyan 18. Daga ina? Shi ma daga cikin kuɗin tsaro. Mai girma gwamna ya ce, Mustapha, a baka, kuma aka bashi. Ranar 20 ga watan 10 shekara ta 2017 sai ya ce ɗaukaka ƙarar da aka yi ta Barista Ibrahim Shema zuwa kotun ɗaukaka ƙara ta Kaduna za a shiga ranar 23 ga watan 10. Saboda haka yau 20 ga watan 10 ina neman mai girma gwamna ya bani kuɗi miliyan 54 don mu je kotu. Mai girma gwamna ya ce, Mustapha, a baka miliyan 54. Aka ɗauki miliyan 54 aka bashi. Duk abubuwan nan nake karanta muku akwai release ɗinsu a hannu, akwai expenditure control record a hannu, sannan sun fito a bank statement. A hankali in kuka biyo ni sai na kai ku wurin insha Allah. Ranar 3 ga watan 4 shekara ta 2017 sai ce mai girma tsohon gwamna Ibrahim Shema da wasu mutane guda uku za a gabatar da su a gaban kuliya a Katsina ranar 28 ga watan 3. Saboda haka ina neman ka maida man kuɗi da na riga na kashe don lokacin nan kila baka nan, ka maida man miliyan 30 abin na kashe kenan wajen gurfanar da su a kotu a gaban kuliya. Mai girma gwamna ce a ba Mustapha miliyan 30. Sai aka farka wata rana mai ban sha'awa, sai ya ce ran 2 ga watan 2 shekara ta 2018, mai girma gwamna, ka bani miliyan 265. Me za ka yi da su? Sai ce akwai sojoji za su zo daga Kano, da su da sojojinmu na bataliya 35 Katsina za su yi wani atisaye mai suna Ƙaramin Goro. Operation ne sunan shi Ƙaramin Goro. Saboda ka ina bukatan a bani kuɗin operation Ƙaramin Goro wanda zan baiwa jami'an tsaro na sojoji na Kano da aka suka zo mana aka kama na ɗauki, da 'yan sandan Katsina da SSS na Katsina da sojojin Katsina da kuma civil defense da Nigerian Airways Air Force. Me za su yi? Za su yi wani atisaye a Tashan Bawa, Wagini, Jibiya, Shimfiɗa da Bilbis. Iyaka abin da tambaya kenan. Sai ya koma can wani wuri sai ce kuma mai girma gwamna, kasancewa akwai rally da za a yi na jam'iyyar mu ta APC, shi ma ralin za a yi shi 25 ga watan 2 shekara ta 2018. Saboda haka ina buƙata a bani kuɗi miliyan 265, miliyan 158,925 na operation Ƙaramin Goro, sannan miliyan 91 da dubu 75 shine na rally ɗin APC. Ina za a ciro kuɗi? Escrow security account. Daga cikin kuɗin tsaron Katsina ake hidimar siyasar APC ɗin Katsina.
Kuma irin wannan na daga cikin abin da suka kai gaban kotu suna ƙalubalantar Barista Ibrahim Shema yayi ya kashe ma jam'iyyar PDP kuɗi a cikin kuɗin jiha, su kuma sun kashe ma jam'iyyar APC kuɗi a cikin kuɗin tsaro. Kuma bari ma ku je da aka raba kuɗin tsaron, wallahi ai da suna sun ba da sunaye, junansu suka ba kuɗin wallahi. Wajen tsaro, wajen zaɓe, sai aka ce a bashi miliyan 91 da dubu 75. Rally ne za a yi, kuma za a yi zaɓen cika gurbi na Mashi Dutse by election. Ga da aka raba kuɗin: Central Working Committee da EXCO na Katsina, da abin da za a liƙa masa a jiki miliyan 3 da dubu 300. Ɗan takara da hakimai miliyan 4 da dubu 600. Wai hedikwata INEC ta Katsina za a ba su miliyan 1 dubu 200. Sannan jami'an 'yan sanda, jami'an tsaron jihar Katsina za a ba su miliyan 7. Sannan stakeholders na Mashi Dutse 500,000. Sannan kowace mazaɓa za a je a ba da miliyan 3. Kowane akwati kuma an ajiye mashi 370,000 a ba da cin hancin wannan akwatin. Sannan Mashi Dutse returning expenses 180,000. Sannan wajen ƙirga kuri'a 180,000. Jami'an tsaron da za su raka akwatai 800,000. Sannan za a sai ƙuri'a, kowace ƙuri'a za a saye ta akan 200,000. Sannan kakakin majalisa, Right Honorable Speaker Kusa da Gwajo-Gwajo, miliyan 2 aka bashi. Shugaban fati miliyan 1. Chief of Staff na gwamna Mandiya miliyan 1. Secretary to the Government Mustapha Inuwa miliyan 2. 'Yan jaridar gidan gwamnati 500,000. Tanimu da Odale 300,000. Sala da Kara 200,000. Wa'anda suka baro jam'iyyar PDP a Mashi da Dutse, kowane miliyan 1, suka shigo cikin jam'iyyar APC, a raba musu miliyan 1. Sannan kansilolin PDP da suka dawo APC a raba masu 200,000. Har yanzu kuɗin nan ba su kai dubu casa'in miliyan 800 ba. Duk wanda na ƙirga muku miliyan 38 ne da dubu 980. Sai aka ce a ba wani Okasha, a ba shi miliyan 5. A ba Abubakar Shu'aibu Bakori miliyan 3. A ba Tica miliyan 1. A ba Shehu Usman Jamani miliyan 1. A bai wa Liman Abba 300,000. A ba Muntari Wai Kwai 500,000. Sannan sai kawai aka sa sunan wani Daura, shi kuma miliyan 10 da dubu 500. Ba suna, kawai an sa Daura, kila wani mutum ne za a ba a Daura. Sannan sai aka ce shi rally ɗin miliyan 34 da dubu 900. Sannan sai Allah ya kama su, sai suka ce ƙaramin goro, wanda su suka rubuta cewa ƙaramin goron nan za a ba da miliyan 158 da dubu 120. Sai aka ce ƙaramin goron nan a kira sojojin Katsina a ba su kawai miliyan 15. Kuma abin da aka rubuta kenan an ba su. Maimakon miliyan 158, sai aka ce kawai ami ƙaramin goro miliyan 15. Sai aka ce gurfanar da gwamna Shema gaban shari'a miliyan 5 da dubu 500. Da can ya anshi miliyan 6, ya zo ya anshi miliyan 30, ya zo ya anshi miliyan 20 da wani abu. Yanzu ya dawo ya ce gabanar da Shema yana kawai buƙatar miliyan 5 da dubu 500. Sannan sai ya ce wai wa'annan kuɗin ai ya yi daidaito ne, wai shugaban ƙasa zai zo ziyara Katsina, saboda ka ya ƙara durmi a hannun kuɗi. Ya ce to Masu tsaron shugaban ƙasa zai ba su miliyan 5, zai ci da su da miliyan 3, zai sha masu mai miliyan 1,800,000, sannan zai masa hasahi a tim na reka, zai ba tim ɗin reka miliyan 2, zai ba wani babban tim na shugaban ƙasa miliyan 10, zai ba 'yan jarida suka rako shugaban ƙasa miliyan 2, zai ba matuƙin jirgin sama na shugaban ƙasa babba miliyan 3, zai ba masu goya mashi baya sauran matuƙan jirgi miliyan 2. Sannan sai ya ce kuma daga cikin kuɗin nan zai ba da miliyan 4 a biya kuɗin haya na ofishin jiha na jam'iyyar APC miliyan 4. Sannan miliyan 5 zai ɗauki ya biya kuɗin haya na fati ɗin APC na zone. Duk cikin kuɗin security, duk cikin kuɗin tsaro. A gaishe ka namijin duniya. Ranar 19 ga watan 2 shekara ta 2018 sai Goga ya sake dawowa ya ce to za a gurbatar da Barista Ibrahim Shema a gaban kuliya 13 ga watan Fabrairu. Wannan ma rantawa yi don memo ɗin shi ƙasidarsa 19 ga wata, amma ran da aka gabatar da Barista Ibrahim Shema a gaban kuliya 13 ga watan 2 ne, shi kuma 19 ga watan 2 ya rubuta ce ma gwamna na ranta kuɗi naira miliyan 43,550. Me aka yi da su? Saboda gabatar da Barista Ibrahim Shema gaban kotu miliyan 5,500,000. Sannan sai ya ce wai mashi dutse zaɓen ɗan majalisa miliyan 7. Sannan shugaban ƙasa ya kawo ziyara na kashe miliyan 31. Ya manci a cikin wa'ancan kuɗin ya anshi kuɗi da sunan ziyarar shugaban ƙasa, da sunan masu tsaron shugaban ƙasa, da sunan direbobinsa, da sunan shan mai, da sunan masu tuƙa mai jirgin sama. Duk ya manta. Nan sai ya ƙara ƙarya cewa ya ba da rancen miliyan 31 da dubu hamsin saboda nan. Gwamna ya ce a baka miliyan 145 da 43 da dubu ɗari da hamsin a matsayin out of pocket expenses kuɗin da karanta bayan bana nan. Sai ranar 8 ga watan 5 sai ya ce yana neman a bashi miliyan 9,500,000. Me za a yi? Akwai ƙarar da aka shigar ta Barista Ibrahim Shema ta maganin kuɗin shuwafi wadda za a yi ran 23 da 24 ga watan huɗu. Har an riga an yi don wannan daga baya rubuta cewa a maida mai kuɗinsa, rance ne ya bayar, ya anshi miliyan 9,200,000. Wannan shi ne salo na biyar na yadda ake karkatar da kuɗin tsaro a wajen gurfanar da tsohon gwamna Barista Ibrahim Shema a gaban kuliya. Wannan ba su ƙare ba, don ina cikin wannan abun sai na ga wani ƙaton fayil wanda ke ɗauke da wasu takardu da yawa sun shafi shari'a Barista Ibrahim Shema daga ma'aikatar shari'a da kuma daga ofis ɗin sakataren gwamnati. Ba mamaki in maimaita muku wannan. Abin da sauka ina cewa zan maimaita, ƙaryar da Mustapha Inuwa ya cewa wai gaba ɗaya tun da suka hau gwamnati har zuwa watan 9 biliyan 4 suka kace da miliyan 270 akan harkokin tsaro. Ni kuma ko shekaran jiya, ko shekaran jiya waccan, ko jiya, ko yau, in kun bi diddigi na a yanzu zuwa yanzu na ta sama biliyan 42 a tabbatattun takardu wa'anda aka ɗiba aka ce an kashe da kuɗin tsaro, kuma har yanzu akwai saura, saboda a wannan salo ne kawai na biyar, akwai sauran salo-salo 11 suna nan biyarwa insha Allah. Shi yasa babu tsaro a jihar Katsina, shi yasa talauci ya ma jihar Katsina katutu, shi yasa fatara ta shafa kowa, Shi yasa in ba mutane ƙalilan ba, mutum da mutuncinsa an maida shi ɗan maula, an maida shi ɗan kalo-kalo, an sa ya yi ƙaramin murya kullum. Shi yasa yara ba su iya zuwa makaranta ta boko da ta arabi. Kuma shi yasa wallahi gwamnati ba ta cikin kwanciyar hankali, saboda bai yiwuwa a ce ana irin wannan zalunci, irin wannan cutar, irin wannan ha'inci, irin cin amana, a ce a samu kwanciyar hankali tare da gwamnati har abada. Wani ya mani waya ba suna, ya ce ma Alhaji Mahdi, ina so in tambaye ka don girman Allah ka kai man ƙarya. Ni mai alƙawari cewa insha Allah ba zan ƙarya ba. Dan Allah, tsawon wani lokaci ka ɗauka kana tara bayanan nan game da jihar Katsina? Na ce tun da ka ce man don Allah, ina so in gaya maka tsawon shekara 3. Tun da na ga wata rashin gaskiya game da kuɗin asibiti aka biya wata mata, aka ce an biya mata a Cairo, an biya mata a Dubai, an biya mata a India, da kuɗin gwamnati da takardun gwamnati. Na yi ƙoƙari in ankara in jawo hankali mai girma gwamna, ya ƙi ɗaukar wayata. Ne mai text, ya ƙi mai domin da saƙo. Na ce to bari in bi bin diddigin gwamnatin nan ta ce za ta zo ta yi gaskiya da riƙon amana. Shekara 3 ne ina bin diddigi na takardu. Kuma na gaya mai cewa kuma zan gaya maka abin da baka tambaye ni ba. Ina da takardu wanda adadin su kai 13,000, dukkan su game da cin amana, yaudara, cuta, ha'inci, ƙarya, a ringizo, sama da faɗi ƙarƙashin wannan gwamnatin na dukiyar talakawa. Wa iyaz billah. Allah, wurinka muke kawo kukan muka share mana hawayenmu. Ya Allah, wurinka muke neman taimako ka taimake mu. Ya Allah, wurinka muke neman kariya ka kare mu. Ya Allah, muna neman ka kuɓutar da mu ka taimake mu ya Allah. Ya Allah, ka sa mana mafita ya Allah. Ya Allah, shugaban da ke shugabancin Katsina yanzu ya Allah, sun riƙe jiyojin wuyanmu ya Allah, da ƙyar muke numfashi. Ya Allah, sun salwanta da dukiyarmu. Ya Allah, sun hana kowa magana. Ya Allah, a ƙarƙashin jagoranci ana zubar da jinin bayanka ya Allah, ana ƙona dukiyar bayanka ya Allah, ana firgita bayanka ya Allah, ana mai da bayanka 'yan gudun hijira ya Allah. Ya Allah, ba mu da wurin zuwa sai wurinka, ba mu da lema sai lemarka, ba mu da mafaka sai mafaka. Wurinka muke ne mafaka, ka ba mu mafaka, ka sa mu ƙarƙashin lemarka, ka ba mu kariya. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khair wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai